Freedom Radio.
Muna da labarai na duniya in ku saurara.
To mai sauraro, shirin Barka da Hantsi ke zuwa maka daga nan Freedom Radio, muryar jama'a, mita 99.5 zangon FM. Wanda kamar yadda kuka ji kafin mu leƙa sashen mana talla, tuni bakonmu da za mu tattauna ya shigo wannan sauri. Kuma a wannan safiya dai shirin yana fatan yin duba ga manufar shirya bita da aka yi ta musamman domin tsaftace kalaman 'yan siyasa a kafafen yada labarai daga sashen nazarin aikin jarida kenan na Kwalejin Fasaha ta Kano, wato Kano State Polytechnic. Wanda za mu tattauna da bakonmu, shugaban kwalejin fasahar ta Kano, Dr. Kabir Bello Dungurawa, wanda a karo guda a yau yake cika shekaru 2 cif-cif da fara jagorancin wannan kwaleji. Da fatan za a kasance tare da mu domin jin yadda tattaunawar za ta kasance. Dr. Kabiru Bello Dungurawa, a madadin masu sauraro muna maka barka da shigowa wannan zaure.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu.
To gashi a yau kake cika shekaru 2 cif-cif da fara jagoranci na ita wannan kwaleji.
Na'am.
Kafin mu je ga muhimman nasarori da zaka iya bayyana mana ka samu, ko manyan matsaloli ko ƙalubale da ke damunsa, mu fara kallon shi wannan jigon tattaunawar tamu.
Gaskiya ne. Na'am.
A makon jiya ko ƙarshen makon jiya, sashen nazarin aikin jarida na ita wannan kwaleji taka an shirya bita ta musamman domin wayar da kai, za a ce, ko a tsaftace kalaman su kansu 'yan siyasa da suke yin maganganu a kafafen yada labarai.
Haka.
Mece ce manufar shirya wannan bita ne?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Amma ba'at, mai gabatarwa da dimbin masu sauraron mu a wannan lokaci mai tarin albarka. Ina ƙara mana sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Dan uwa, kamar yadda kai tambaya akan cewar menene makasudin da ya sa muka yi tunanin cewar mu samar da wannan taron ƙarawa juna sani, musamman abin da ya shafi wanda ake kira kamar sojojin baka. Idan duba da kasancewar akwai kundin tsarin mulki na Najeriya da abubuwan da muke shi yake mana kamar jigo, su kansu sojojin baka ɗin nan suna cin gajiyar wannan sashi da ya ba da, ya sahale wa mutane su faɗi albarkacin bakinsu. Amma the same constitution da muke amfani da shi kuma akwai wasu sadarori da suka yi hani kuma ga tafiya kasarce iyaka. A kamar yadda muka sani, jago makarantu irin waɗannan namu, kowanne akwai irin gudunmuwa da ya kamata ya bayar, musamman wajen tabbatar da zamantakewa da kyautata mu'amala a tsakanin mutane, wanda bature yake kira corporate social responsibility. Wannan yasa akwai kusan zan iya cewa wannan taro shine na uku da muka yi, kuma muna duba ne rukuni rukuni. Rukunin farko da muka fara da su su ne kamar jagorori na gidajen rediyo din, wanda muka yi shi a Murtala Muhammad Library. Wannan shi kuma ba sashin karantar da jarida ba ne, akwai cibiyarmu ta kawo ci gaba, wato Continuous Professional Development. Su muka yi mandating suka shirya wannan taro, wanda na sami halartarsa a Murtala Muhammad Library. Ba da bayan haka kuma akwai wata haɗaka da muka yi da International Institute of Islamic Thought, wanda muka shirya makamancin irin wannan taro, amma shi ma ba wai iya Kano ya tsaya ba, daukacin arewacin Najeriya, kudu gaba arewa maso yamma kenan muka shirya wannan. Su kuma wannan sashi na karantar da aikin jarida na kwalejin kimiyya da fasaha shi yayi wannan, a nan School of General Studies muka yi. So ba da bayan haka sai muka sake duba wani rukuni kuma ya kamata mu taba. To shine kuma sai muka leƙa muka zakulo su kuma sojojin baka, duba da kasancewar shekara ce ta ya da kanan wani, mutane suna amfani da kafafen yada labarai domin su idar da sako da kuma yada manufofinsu ta fuskar shi wannan kundin tsarin mulki da ya ba su dama. To ta ya za mu ba da gudunmuwar mu tabbatar da cewar su waɗanda suke zuwa kafafen yada labarai domin su isar da sako da kuma yada manufofinsu, domin a ja hankalin jama'a, ya kasance sun ci gajiyar shi wannan sashen kundin mulki ba tare da ƙetare iyaka ba? Za ga cewar idan ka duba kamar yau aka ce wani zai program, a da dama za ka ji sun kashe rediyon su, saboda suna tunanin cewar a ƙarshe maimakon ya isar da sako, ƙarshen ta ma zai ƙare da cin mutuncin mutane. So kaga kenan mu sai muka ga cewar idan muka shirya wannan bita, To akalla muna tunanin za mu cimma abubuwa guda huɗu. Na farko, ya kasance su wanda suke amfani da sashen ko wannan sashe na kundin tsarin mulki sun yi amfani da shi, sun ci gajiyarsa ba tare da sun ƙetare iyaka ba, ta yadda mai saurare zai ji daɗin sauraren abin da suke isarwa. Haka kuma muna ganin cewar wannan bita da muka shirya za ta taimaka wajen inganta mu'amala tsakanin su wanda suke zuwa kafafen yada labarai da su kansu wanda suke gabatar da programs da suka shafi harkokin siyasa. Za ga cewar wani sa'in su waɗanda suke zuwa irin wannan programs kamar sojojin bakan sukan yi korafin cewar wani sa'in za su faɗi kaza, iza kafin su bar wannan wuri kila shi wanda yake gabatar wannan, duk da cewar akwai media ethics, ƙarshen ta sai kaga cewar kuma yayi amfani ya ƙetare iyakarsa shi ma da tsarin gudanarwar aikin sa ya tanadar masa. So muna ganin cewar wannan dama da muka yi ko wannan sensitization da muka yi shi ma zai taimaka domin kasance cewar an tabbatar da cewar an sami kyakkyawar mu'amala da fahimta tsakanin wanda yake gabatar da programs din da kuma su wanda suke ga featuring a irin waɗannan program. Haka kuma muna ganin cewar idan ta hanyar wannan su kansu masu saurare za su ci gajiyar wannan sensitization da muka shirya wa sojojin baka, domin zai taimaka mutane su dawo sauraron bayanan da za su mayi a kafafen yada labarai. Ka tuna cewar a baya na gaya maka cewar wani sa'in in aka ce wani zai zo yayi za a saurara, wani kuma aka ce wani ne, wani ma kashe rediyon zai ce kurun ai shirme ne da bata lokaci. So muna ganin cewar insha Allahu hakan zai taimaka. Haka kuma idan muka duba ta fuskar addini da kuma al'ada, akwai abin da muke kira morality. Muna ganin cewar in Allah da ta suru wannan sensitization da aka yi zai taimaka wajen yin amfani da harshe domin isar da manufa. Duba da cewar ka faɗi alkhairi ko kai shiru. Haka kuma a al'adance mun san cewar akwai amfani da harshe yadda ya kamata abu ne mai matuƙar muhimmanci. So muna sa ran cewar wannan abu da muka shirya a waɗannan manufofi guda huɗu, kuma gaskiya based on yadda muka ga responses na su wanda suka halarci wurin nan, muna ganin cewa to alhamdulillahi, dalilin da ya sa muka shirya wannan taro za mu iya cewa mun cimma burinmu, domin department da muka bashi sun yi iya bakin yin su, mu kuma ta fuskar mu ɓangaren mu duk wani support da ya kamata mu ba su mun bayar. Mun yi mandating din su cewar su je su reaching out to duk media house din da muke da su. Target din mu dama shine akalla mu samu kamar mutum 100, of which kuma idan ka je ga mutane suka halatta, su sojojin bakan da kuma masu gabatar da programs a gidajen rediyon nan, akalla mun sami turn out na mutum sama da 70. So kaga za mu iya cewa alhamdulillahi burin da muka sa a gaba na shirya wannan taro za mu iya cewa mun cimma shi.
An ci nasara. To ko da dai daman su waɗanda kuka gayyata muhimmanci, mafiya muhimmanci, ma'ana masu magana a kafafen yada labaran nan, su ne daman jigon al'amarin tunda su za su furta gidan rediyo ya saka.
Haka.
Amma wani zai ce kun tsallake injin aiki domin koma me suka yi akwai ƙa'idoji na aikin jarida da kowane kafar yada labarai ya kamata a ce tana kiyayewa, ko da sun faɗi abu mara kyau ya zama su za su tsaftace kafin su saka.
Na'am. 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 Haka.
Baka ganin su ya fi dacewa a ce kun fara yi wa bita ta musamman don tunatar da su nauyin da ke kansa na amfani da waɗancan dokokin yaɗa labarai?
Ka tuna dan uwa, a farko na gaya maka cewar wannan ba shine karan farko ba. Na farko ma su kansu masu kamar masu mamallaka gidajen rediyon, dan zan iya tunawa lokacin da muka yi na Murtala Muhammad Library, wannan hajiya wannan ta Rahama Radio, Binta Sarki Muktar, ita ta ciyarin ɗin ma function ɗin dan na halatta. Haka kuma shi kansa wannan ɗin da muka yi ba mun yi limiting cewar iya sojojin baka ba ne. Target mu cewar masu gabatar da programs across all gidajen rediyon nan da kuma su sojojin bakan su ne target audience din wannan sensitization da aka yi, of which kuma na sami na ga mutane da dama sun halatta, in fact har da Muhammad Suleiman Gama ma ya halarci wannan taro da muka yi.
To amma wanda sakamako kake ganin zai haifar tun da ai yanzu kuka yi taron kuma a yanzu ne za mu iya cewa an kaɗa ganga ta yaƙin neman zaɓe a duka jam'iyyun siyasa.
Na'am. Na'am. Wannan kasan shi harkar sensitization irin wannan is a continuous process.
Ba abu ne da an yi guda ɗaya kawai za a tsaya ba.
Ba abu ne za mu ce wai shi kamar yadda na gaya musu a lokacin, wannan mun yi karin farko. Za kuma mu sake duba wanne rukuni ya kamata mu ɗauko. In fact it's part of my abin nan cewar idan muka duba ita kanta ba ma wai ɓangaren sojojin baka ba, zamantakewa ta rayuwa a yanzu gaba ɗaya za mu iya cewa a gurɓace take. Muna da department na cooperative economics and management. Shi kansa is my next target cewar za mu yi mandate din su masu shirya mana wani abu similar to irin wanda muka shirya wa sojojin baka. Mu'amala da take yanzu ɗaiɗaiku ake rayuwa as against yadda ake da communal living. So su ma za mu mandate din su cewar su zo mana da wani similar program da target mutanen da muke ganin cewar za mu ba da gudunmowar mu as part of corporate social responsibility dinmu, domin su ma a dan sami fahimta ta yadda matsaloli na rayuwa da muke fama da su, irin a kan waya yanzu na kaji an ce an kashe mutum, ko a tsakanin Hassan da Usaini ƴaƴansu ya zama silar bata wasu. So muna ganin cewar shi kansa wannan department yana da ruwa da tsaki da rawar da zai taka wajen kawo fahimta da kuma sassauci na irin waɗannan matsaloli na rayuwa da muke fama da su. To saboda haka abin da ke tabbatar maka shine cewar wannan issue na sojojin baka mun yi first phase, kuma mun ga wani irin nasara muka yi, mun ga kila possibly akwai shortcomings, ya za mu yi addressing din wannan shortcomings in shirinmu na gaba da za mu sake shiryawa.
Na'am. To kamar kun kayyade lokacin da za a dora din a ci gaba, ko sai kun fara ganin sakamakon shi wannan da kuka yi daga irin kalaman da za su ci gaba da yi a kafafen yada labarai?
Na farko za mu ci gaba da monitoring irin yaya sauyi ko akasi, kuma while muna tunanin cewar ya menene next focus mu da ya kamata mu yi. So kaga muna da abu guda biyu. Na farko mu ga impact na wannan da muka yi, while kuma muna dubawa da cewar yaya al'amuran siyasa da kuma zamantakewa suke ci gaba da tafiya. Don haka shine zai zama focus din, ko kuma zai zama abin da za yardstick din mu da za mu yi amfani da shi cewar to ya kamata in the next quarter mu sake shirya wani. Kuma our plan shine cewar za mu yi shi either on quarterly basis ne. Yanzu kaga already muna Yawwa, ya it depend on idan misali muka ce shi mun sa shi a master calendar din mu cewar on quarterly basis za mu dinga yin shi, amma akwai kuma hali da zai iya shigowa ba bagatatan.
Duk bayan wata 3.
Saboda kaga kenan idan mutu abu ya zo, za mu iya shirya wannan ba tare da cewa yana cikin plan ɗinmu na master planner ɗinmu ba.
To ban sani ba, a lokacin da aka gabatar da wannan bita, tun da daman dole kuna sauraron su ne a kafafen yada labarai, kuka ji matsaloli da ya kamata a ce an zo an tattauna don magance su. Kun kawo misalai na wasu daga cikin kalamai marasa tsafta da wasu daga cikin su suka yi a wannan dandamalin taro, kuma aka bayar da misalin cewar ga waɗanda suka yi a rana kaza a shiri kaza, don su san cewar lalle ana bibiyar motsin nasu su kiyaye?
No, no, gaskiya ka san shi an ce mai tarko baya daga kara. Abinda muka yi shine cewar mun gayyato masana guda huɗu, kuma mun ba su irin areas da muke tunanin cewar suna da matuƙar muhimmanci su addressing ɗinsu. Sun gabatar da takardu, kuma ba mu ɗauko takamaimai mun ce wane wane ba, amma sai muka yi abin da ake kira jirwaye mai kama da wanka. Ka san Bahaushe na cewa duk wanda ya yi daidai ya sani, wanda ya akasi ma ya sani. Saboda haka mu focus ɗinmu shine cewar mun kawo some examples, ko su wanda suka gabatar da makaloli sun kawo misalai na cewar ga irin kalamai wanda idan ka yi su za a iya cewa ka tsallake iyaka, idan ka yi amfani da kaza za a ce tabbas kana kan daidai. So waɗannan su ne abubuwan da su wanda suka gabatar da takardu, kuma wanda zai an muka ce to a sami platform ko da tunda yanzu social media through WhatsApp, cewar duk takardun da aka gabatar ɗin nan ya kasance an sa su a wannan platform.
A wani zaure na musamman da ya haɗa kan dukkanin waɗannan.
Yawa zaure yawa na Don tunda akwai registration da suka yi, kowanne da phone number din shi, kuma dama mun ce we need a WhatsApp number din kuwa, tunda yanzu yanayin through WhatsApp you can easily communicate da mutanen da ke so kai.
An fi iya samun sauƙin aika saƙonni.
An fi samun sauƙi. So saboda haka sai muka ce to su head of department din su ƙoƙari su sa waɗannan takardu gaba ɗaya, ta yadda su waɗanda muka yi target ɗinmu za su iya assessing ɗinsu, su sake digesting ɗinsu a lokaci da suke ganin cewa ya dace su zauna a tsanake su duba su.
Na'am. To Allah ya ba da nasara.
Amin dan Amin.
Allah ya sa abin ya haifar da sakamako mai kyau.
Insha Allah, amin dan Nabi rahmatu.
Ka cika shekaru 2 cif cif da fara jagorancin ita wannan kwaleji.
Haka.
Menene abin da zaka iya bayyanawa a matsayin manyan nasarori da ka samu daga lokacin da ka fara zuwa yanzu? Ko da dai in ban manta ba, lokacin da ka cika shekara 1 ma cif cif mun karɓi bakuncin ka a wannan zauri.
Haka.
To gashi an ƙara samun wata shekarar ta zagaye.
Na'am.
Akwai ƙarin nasarori da za a iya ƙara bayyana wa masu sauraro?
To alhamdulillah, akwai nasara kan nasara, kuma duk abubuwan da zan bayyanar a yau ban ɗauko waɗannan na shekarar farko ba. Mun riga mun wuce wannan shekarar, yanzu a cikin shekara ta 2022 muke.
Shekara ta biyun da aka fara.
Saboda haka duk nasarorin da za mu sanar a wannan lokaci, nasarori ne da muke ganin mun same su a cikin shekara ta 2022. Zan dan maka tambihi cewar lokacin da na karɓi jagoranci ranar 2 ga watan Nuwamba shekara ta 2020, akwai murahu guda bakwai da na gabatar. Tabbatar da cewar an yi jagoranci bisa gaskiya da riƙon amana.
Kiyayewa da hakkoki na malamai da su kansu ɗalibai, tabbatar da cewa dukkan kusa-kusai da ake gabatarwa a ita wannan kwaleji an mai da hankali wajen tabbatar da cewar an tantance su, wato accreditation, tabbatar da cewar an sami taɓa alli da masu ruwa da tsaki, wato collaboration and linkages, yadda Bahaushe ke cewa hannu ɗaya baya ɗaukar jinka, kuma a tree cannot make a forest. To irin gabatar da waɗannan makarantu akwai buƙatar ka taɓa alli da masu ruwa da tsaki wanda ke tunanin cewa tabbas za su iya kawo maka gudunmuwa domin samar da ci gaba na yanayin koyo da koyarwa a makaranta. Haka kuma mu tabbatar da cewar mun samar da yanayi na cewar idan ɗalibi ya zo makaranta zai ce tabbas ya zo makaranta, ma'ana tabbatar da cewar harkar koyo da koyarwa an inganta ta. Kuma alhamdulillahi ya zuwa yanzu idan muka ɗauko na farko, mun tabbatar da cewar akwai abin da bature ke kira due process, tabbatar da bin ka'ida. Mun kiyaye da wannan. Sannan kuma mun tabbatar da cewar ya za mu taimaka wa malamai wajen samun ci gabansu. Wannan ci gaba za ka iya ɗauko shi ta fuska akalla guda hudu. Na farko, hakkokinsu da suke a kanmu, ya za mu tabbatar da cewar mun kiyaye waɗannan hakkoki, mun biya su. Haka kuma ya za mu samu musu da yanayin da za su samu dama su tafi su karo karatu. Koyarwa irin wannan makarantu dole ba za ka ce idan kana da digiri na farko, na biyu, har sai ka sami digirin digirgir sannan za ka ce to alhamdulillahi za ka iya ɗan sararawa. Sannan kuma ya za mu tabbatar da cewar ci gabansu, wato career progression ɗinsu, promotion ɗinsu. Tunda na zo har ya zuwa yanzu promotion ɗinmu is regular, ba a taba samun lokacin da za a zo a ce yau ba za a zauna ba. Lokaci na yi dama mun riga mun yi scheduling. A yanzu nan ma already mun riga mun yi taking din last lab da muka yi. Sannan kuma akwai wani abu da aka yi na tarar da shi, alhamdulillah shi ma za mu iya tabbatar da cewar mun sami cimma nasara a kansa, wato migration. Wani tsari ne da ita hukumar take kula da kwalejojin kimiyya da fasaha ta zo da shi, wani mataki da kana wannan mataki ya za ka tsallaka zuwa wancan mataki. Alhamdulillah shi ma wannan mun riga mun kammala da wannan. Idan ka dawo ta fuskar kuma su kansu ɗalibai, mun yi kokari mun kiyaye, mun tabbatar da cewar mun samu masu da yanayi na tabbatar da cewar ajujuwanmu mun kula da su, abubuwa da suka zama wajibi, wato kamar toiletries, toilet facilities da sauransu, su ma mun yi kokari mun ta kiyaye da su. Misali yanzu idan ka je kamar School of Technology, na farko da muka duba cewa muna da matsala na ruwa musamman a SOT annex, sai muka kirawo masu gyara, suka zo suka gaya mana ga abin da ya kamata mu yi. Sai muka ce to mun fara da gyare-gyaren boreholes ɗin da muke da su. Muna da boreholes kusan guda hudu a cikin wannan yanayi, a cikin wannan makaranta, kuma daga cikin ta mukan yi amfani da ita ma ta supply din ruwa zuwa main SOT. Sai muka tabbatar da cewa mun gama gyara su. Da muka gyara su sai muka ga still ba ma samun ruwan yadda muka ya kamata. Yawanci 5-5 da suke a ƙasa wasu na ƙarfe ne, tsatsa ta gama cinye su, so kaga akwai blockage. Saboda aka san to the best option kurin mu yi sabon wiring na ruwa. Kuma alhamdulillah muka yi wannan, muka tabbatar da cewar both surface tank ɗinmu da kuma underground tank ɗinmu muna samun ruwa da za mu iya reserving in case ko da za a sami breakdown along the line. Haka kuma su dai abin da ya shafi ɗalibai, idan ka je ka dubi yanayin mai sunan su kujeru da muka samar a wurin nan, za ka tabbatar da cewar mun yi kokari mun tabbatar da cewar dukkan ajujuwan mu mun mai da su aji, ba filin ka zauna a ƙasa ba. So ɗalibi idan ya zo comfortably zai sami yanayin da zai ce zai zauna ya fahimci mai malami ma yake so ya karanta masa. Haka kuma muna bibiya mu tabbatar da cewar dukkan abin da ya kamata malami ya yi to yana yin sa. Kuma wani abin da zan iya cewa alhamdulillah, tunda muka zo zangon karatunmu da muka yi na farko da na biyu ɗin nan, successfully mun yi su lafiya, mun gama lafiya ba tare da samun tasgaro along the line ba. Wannan ma za mu gode wa Ubangiji Allah subhanahu wataala bisa wannan nasara da ya bamu ta wannan bangare. Idan ka zo kuma bangaren a cikin dai ita School of Technology din, School of Technology ita ce babbar rukuni na ita kwalejin kimiyya da fasaha, domin muna da department guda 18. Malaman da muke da su a ciki za mu iya cewa kusan kaso 60 na malaman Kano State Polytechnic a wannan wuri suke. Amma babban kalubalen mu a wannan wuri shine cewar muna da karancin ofisoshi na malamai. To alhamdulillah a wannan shekara kafin ta kare, in Allah za in ka shiga School of Technology ka zagayo ta wajen bayan library, za ka tarar akwai sabon Sababbin gine-gine da za mu yi na samar da office, two story building. In fact, mun riga mun gama duk shirye-shirye, mun je mun fitar da taswirar wurin da za mu fara ginin wannan abu. Abinda muke jira kurin, muna jiran release ne daga TETFund. Mun riga mun kai takardunmu na si mana release, an riga an yi awarding din wannan contract through TETFund intervention, wanda kuma insha Allah ko wani lokaci muka sami wannan release, za mu yi wa shi dan kwangila release domin a je a fara wannan. Two story building ne, akwai classes attached to it, sannan kuma akwai offices na malamai. A offices ɗin nan, yadda muka yi targeting za mu yi su kala biyu ne. Akwai wanda muke proposing za mu yi su da toilet a tattare da su a cikin su, to cater for senior staff ɗinmu, wato chief lecturers ɗinmu wanda suka daɗe. Akwai kuma tsada rukuni wanda za mu yi masu mai haɗakar toilet. Haka kuma a cikin data School of Technology ɗin akwai department na Art and Industrial Design. Akwai wata toilet ɗin ɗalibai da suke amfani da ita can daga kusa da jikin katanga. Ita ma idan ka je a yanzu aka tara ana aikin gyara sabunta ta. Mun duba ta, mun riga mun saki kuɗin da za a yi wannan gyare-gyare da shi kansa HOD's office na Department of Art and Industrial Design da kuma na computer science. Su ma mun riga mun bayar da gyaran su, domin dukkan yadda za ka samar da wasu tsare-tsare, ya kamata malamai da ɗalibai ya kasance ka samar musu da yanayin da cewar in suka zauna za su tabbatar da cewar sun sami yanayin da za su yi aikin su cikin kwanciyar hankali. Idan ka tafi School of Management Studies, School of Management Studies akwai 500 seater ɗinmu. Lokacin da nake irin zagaye-zagaye na duba wannan classes tiyata, virtually ba za ka sami kujera da teburi wanda malam zai zauna, ɗalibi zai zauna ya ɗora littafinsa ko takardarsa ya rubutu comfortably a matsayin kujera da teburi ba. Alhamdulillah, mun riga mun gama gyaran wannan. Sai muka ɗau kuma TETFund block da yake a cikin ita School of Management Studies dai. Ajujuwa ne guda huɗu manya-manya. Alhamdulillah, idan ka je za ga already mun riga mun gama gyara kujerun da suke class na farko, na biyu, na uku. Abin da ya sa ma ba mu ƙarasa na hudun ba, mun sami shortage na angle din da ake amfani da shi da ake ɗora su katakayen a jiki, wanda kuma already mun riga mun ce a ƙara mana additional mu gama. Burinmu shine cewar kafin a dawo zangon karatu, sabon zangon karatu, mun riga mun gama gyaran wannan block gaba ɗayansa na TETFund block. Yana da manya-manyan ajujuwa da idan muka gama, issue na matsalar zama, wurin zama ga ɗalibai, to insha Allah zai zama tare.
Shi ba zai zama tare.
Eh, haka kuma a cikin ita dai School of Management Studies, through wannan collaboration and linkages din mu, mun sami sahalewar Chartered Institute of Bankers of Nigeria, inda suka gina mana tiyata mai cin mutum 160, ɗalibai 160. Almost an gama ta, kusan kaso 90 na wannan aiki an riga an kammala shi. Anytime kafin mu dawo zangon karatu, mun tabbatar za a yi mana handing over na ita wannan wuri. Haka kuma a cikin ita dai School of Management Studies, a nan ne library ɗinmu take, a nan ne kuma microfinance bank ɗinmu yake. Idan ka je ma library ɗinmu, za ga irin littattafai da muka samar domin a shirye-shiryenmu na tantance kwasa-kwasanmu, akwai buƙatar mu inganta yanayin littattafan da suke a cikin library, ɗakin karatunmu. Microfinance bank ɗinmu, wanda ya san shi a da, idan ya je yanzu zai ce tabbas Kano State Polytechnic Microfinance Bank can compete da dukkan conventional bank da muke da su. One, mun riga mun integrating ɗin shi. You can operate online bank. Kana muna da ATM card, duk inda kake za ka iya transaction da bankinmu na Kano State Polytechnic Microfinance. Lokacin da aka sami abin ɗin Dala Building Society, mu muka yi accommodating ɗinsu. Staff ɗin da suke da operating da Dala Building Society yanzu suna ƙarƙashin Kano State Poly Microfinance Bank. State government nan take tura albashinsu, mu kuma muke biyan su. So kaga akalla mun tabbatar da cewar duk inda kake, ko ni na ina da account a wurin nan, ina kuma da ina da what do you call it, ATM card ina. So duk inda nake bani da damuwa, zan iya amfani da ATM dina domin in withdrawing din kuɗi. In kuma wani nake son yi transfer, I can as well use wannan code din, SSSD code, kai operating da microfinance bank. A cikin School of Management Studies muke da clinic ɗinmu. Clinic ɗinmu da muka zo, shi ma yanayin da yake gaskiya yana cikin wani yanayi na cewar mutu kwakwai rai kwakwai. Sai muka kafa masa kwamiti. Da muka kafa kwamitin nan, suka yi assessing ɗinsa gaba ɗaya, suka kawo mana rahoto. So based on report ɗin nan muka fara implementing. One of which shine cewar ya za mu addressing ɗin shortage na personnel, na sorry, personnel from our own side, Ma'aikata, jami'an lafiya.
Ma'aikata.
Sai muka ɗauko su mutane guda uku, muka engaging ɗin nurse, pharmacist da kuma lab technician on casual basis. Mu muke biyan su.
To man shi clinic din, apart from wanda aka muke da su existing staff. Sai muka sake rubutawa wannan Health Services Management Board ƙarƙashin DG Kabo, muka rubuta masa takarda a rubuce cewar muna buƙatar a turo mana da staff. A yanzu nan akwai approval da nake saurare na transfer of service. Mun yi sourcing din likita da kuma additional nurse wanda ma'aikatan jiha ne, muke son mu transferring din service ɗinsu to Kano Poly Clinic, ya kasance suna manning din shi. Kuma shi wannan clinic mun canza masa suna, mun samu masa da katifu sababbi, mun samu masa duk wasu abubuwa da ake bukata domin ya kasance ya ansa sunansa na clinic. Wannan clinic is no longer Kano Poly Clinic, mun yi renaming ɗinsa ya zama Professor Hafsat Abdullahi Umar Ganduje Clinic. Kuma domin yanayin samar da magunguna, sai muka ce to abin da ya kamata mu yi, tunda muna da sassa akalla kusan guda shida a ƙarƙashin Kano Poly, kowane director na school ya liaising da wanda yake kula da harkar lafiya na makarantarsa, tunda akwai boarding da muke kamar Rano da kuma Gwarzo, a yanayin larure-larure, cututtuka da ake fama da su, based on wannan su rubuto mana a rubuce waɗannan irin magunguna suke bukata. Idan muka tashi sayan magani, idan muka saya, mun san cewar wannan magani will go to Rano, wannan zai tafi Gwarzo, wannan kuma zai tafi School of Management Studies, wannan zai tafi SOT, domin kowanne yanayi yana da irin cututtuka da suke zama most common a wannan wuri. Still a cikin ita wannan makaranta, Allah subhanahu wata'ala ya sahale mana cewar mai girma zaben gwamnan jihar Kano ya bamu approval. Akwai department na banking and finance. Part of the requirement na yin accreditation shine cewar ya kasance akwai model bank da kuma e-library. Mai girma zaben gwamnan jihar Kano, already muna da inda za mu iya converting ya zama model bank, amma inda major challenge mu yake shine na facilities. So mai girma gwamnan jihar Kano ya sahale mana, ya bamu approval na cewar a sai ga za a yi mana release mu sai waɗannan abubuwa domin mu inganta wannan model banking ɗinmu da kuma e-library ɗinmu.
Amma ba a yi release ɗin ba tukuna?
Mun anytime za mu iya samu wannan release, so muna da yakinin cewar ba mu da matsala ta wannan fuskar.
Lallai an samu nasarori da yawa.
Idan ka tafi kuma ita ga makarantar da take
Barin so nake da mu takaita, tun da damar muhimmai maka ce za mu ɗauka.
To ai ban tafi garin ka ba, ai kaga ba za a yi tuya a manta da albasa ba.
To a gurguje, minti 1 na baka.
To a gurguje, idan muka tafi ga makarantar mu da take a garin Rano, makaranta ce wacce take da aka fi sani da Rano Rural. Akwai sabon gini yana nan almost kusan shi ma 90% completed.
An kammala.
Akwai kuma ɗakin kiwon kaji. Burinmu shine cewar a koya wa matasa sana'o'i is part of abin ɗin da ya kamata ya kasance idan ka gama za ka je kai wannan training.
Entrepreneur.
To kuma through collaboration and linkages ɗin nan, sai Allah subhanahu wataala ya sahale mana cewar AA Rano, chairman AA Rano, shi ma sai ba mu approval. Akwai block wanda kafin in zo shi ma wuta ta cinye shi. Classes ne da exam office. So da wuta ta cinye shi, through wannan collaboration ɗin nan, kwanan nan sai turo mana da takarda cewar zai yi mana wannan gyara. Ba da bayan gyara kuma akwai masallaci da zai samar a ita wannan makaranta. Already mun riga mun rubuta mun da su makaranta, kuma suka ce to based on wannan duba da cewar akwai gini da suke da shi sabo, to suna son a ba su damar da cewar su converting din wannan classes from classes to zama staff offices da HOD's office. There and then sai na tura da one of architectural experts mu, suka je suka zana mana wannan wuri, suka yi transforming, suka yi converting din shi daga classrooms to staff offices, wanda mun riga an yi bill of quantity, mun tura wa ita makaranta, kuma sun tura wa da shi chairman na AA Rano. Haka kuma akwai fili da shi mai girma zaben gwamnan jihar Kano ya bawa ita Kano State Polytechnic da yake a garin Gwamai. Kafin in zo shi ma alhamdulillah mun yi sourcing through special intervention. Idan ka tafi yanzu garin Bichi, kafin ka je Badume, akwai gari da ake kira Gwamai, akwai sabuwar makaranta tana nan da muke ake ginawa. Kuma mai girma zaɓen gwamnan jihar Kano a cikin satin nan da muka yi ban kwana da shi ya ba mu approval cewar aje a zagaye wurin nan. Yanzu nan in ka je zaga already aiki ya riga an fara foundation. Haka kuma ita majalisar dokoki ta jihar Kano ta ba da approval.
Nake ni Nasarorin zaka faɗi iya waɗanda aka kammala ne, ba waɗanda
Ai wannan yana tabbatar maka idan ka je Gwamai nan da ƙarshen shekara makaranta ce complete makaranta.
To dakta, a yafuwa da iya nasarorin haka, za mu kalli kalubale bayan mun dawo daga sashen mu na talla.
Na. To.
Amma masu sauraro, in kuna tambaya ga bakon mu, ku rubuto sakon SMS ta lambar waya 09024414961, 090.
24414961. Kuna ma iya yin tsokacin naku a shafinmu na Freedom Radio Nigeria da ke Facebook. To mai sauraro, barkanmu da dawowa cikin shirin Barka da Hantsi da ke zuwa maka daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. Wanda kamar yadda kuka ji, a yau shirin ya karɓi bakuncin shugaban kwalejin kimiyya da fasaha ta Kano, Dr. Kabiru Bello Dungurawa, wanda a yau yake cika shekaru 2 cif da fara jagorancin wannan kwaleji. Wanda jigon tattaunawar tamu ta mayar da hankali ga manufar shirya bita ta musamman domin tsaftace kalaman 'yan siyasa a kafafen yada labarai, wanda sashen nazarin aikin jarida na kwalejin kimiyya da fasahar ta Kano, wato Kano State Polytechnic, ya yi. A kafin tafiyar hutar rabin lokaci, Dr. Kabiru Bello Dungurawa, ka yi mana bayani na irin ɗimbin nasarorin da ka samu muhimmai, musamman ma a wannan shekara ta biyu da ka cika a jagorancin ita wannan kwaleji. Mun ce idan hali yayi za mu kalli ƙalubale, domin babu wata tafiya da ake samun nasara ba tare da ana samun ƙalubale ba. Hasali ma wasu na cewa shine gishirin zaman duniya. To a taƙaice, a gurguje, don bamu da lokaci, don mu samu damar karanta tambayoyin masu sauraro. Menene manyan kalubalenka?
To, ina bayanai na nasarori, amma dai za a tsaya haka saboda duba da lokaci. Sai mu dubi kuma waɗanne irin ƙalubale muke fuskanta. Na farko dai, babban ƙalubalenmu da muka sa a gaba shine cewar tantance kwasa-kwasanmu, issue na accreditation. Muna da kwasa-kwasai kusan guda 40 da wani abu da ya kamata a tantance su, kuma muna ta bibiya domin mu sami release da za mu rubuta wasu hukumar take kula da manyan asori makarantu irin namu, cewar mun shirya masu domin su zo. Kalubale na biyu kuma shine cewar ya za mu sami makarantar mu da take a Kura domin a yi mata general renovation. Idan ka je makarantar nan, zaka ga cewar yanayin da take tana cikin wani yanayi da ya kamata lallai a kawo mata ɗauki ta fuskoki da dama, ta yadda za mu inganta ta, kuma mai tunanin cewar ya za a yi mu kawo wasu kwasa-kwasai a cikin ita wannan makaranta, domin a zuwa yanzu kwasa-kwasai guda biyu ne ake gabatarwa ita wannan makaranta, computer science da kuma computer engineering. So muna ganin cewar yayin da muka samu cewar yanayin makarantar nan gaba ɗaya aka yi mata, aka kawo mata ɗauki na gyare-gyare, zai sahale mana damar da za mu iya kawo wasu sababbin kwasa-kwasai a ita wannan makaranta. Haka kuma akwai issue da yake kusan babban ƙalubale da yake ci min tuwo a ƙwarya, shine abin da ya shafi sakamako na ɗalibai. Muna ta ƙoƙari mu ga cewar ya za mu addressing din delay da muke samu ta fuskar sakawa ɗalibai sakamakon su yayin da suka kammala. Amma dai alhamdulillahi, ya zuwa yanzu mu iya cewa matakan da muke ɗauka muna samun nasara a kansu fiye da yadda abubuwa suke a da. Kuma babban burinmu shine cewar a wannan zangon karatu da za mu shiga na shekara ta 2002 da zuwa 2003, akwai software da muka yi ƙoƙarin mu gabatar. Kusan aiki ya riga ya yi nisa na samar da ita wannan software. Idan muka samar da wannan software, za ta sauƙaƙa mana, maimakon a ce computation na result da za a dinga yi, za a yi shi manually. Wannan software, all it requires shine level coordinator mu sama masa da computer da zai dinga amfani da ita, a ɗora masa ita wannan software. Idan ya anso raw results daga wajen malami ko daga wajen exam officer, abin da yake buƙata kurin ya dinga jajjefawa, yana buɗe wurin da ya kamata student entries ɗinsa, zai shigar da result ɗin ɗalibai. Yana gamawa kuma akwai abin da zai taba ta bashi either way, ko summary, result summary, ko kuma raw marks. Wannan yasa muka ce to dole idan issue na harkar tattara sakamako, level coordinator shine jagora a wannan fuskar. Dole ba za ka taɓa tattara sakamakon ɗalibi ba tare da shigar da shi kai tsaye cikin harkar tattara sakamako ba. Ya sa muka yi recognizing ɗinsu, sannan kuma muka yi masu introducing ɗin wani sabon abu da da babu shi, level coordination fee. Alhamdulillah, wannan zangon karatu da muka gama da shi, mun riga mun biya na first semester, mun biya su kuma na second semester. Comprehensively muna da sunayensu da kuma bank details ɗinsu. Kasancewar yana daga cikin abubuwan da muka kawo sababbi na wannan level coordination fee da kuma e-payment da muka gabatar. Na tabbatar da cewar mun riga mun biya su na wannan session, kuma we will continue to pay them as at when due. Abu na gaba wanda yake shi ma zan iya cewa ƙalubale ne shine cewar makarantar mu da take a garin Gwarzo, akwai buƙatar a ce mun sami student hostel. Existing hostels da muke da Ɗakin kwanan ɗalibai.
Ɗakin kwanan ɗalibai.
Ɗakunan da muke da su a garin Gwarzo scattered ɗakuna ne.
Za ka ga akwai wani a can, akwai wani a can, akwai wani a can. So idan ya kasance ba a cura wuri guda ba.
Ba a cura waje guda ba.
So burinmu shine cewar ya zami mu samar da hostel to cater for student ɗin da suke boarders. Duba da cewar kwasa-kwasan da muke yi a garin Gwarzo, gaskiya kwasa-kwasai ne wanda yake idan ka gama, ko da aikin gwamnati ko babu aikin gwamnati, za ka iya zama mai dogaro da, domin kwasa-kwasai ne da directly suka shafi harkar gine-gine. So zan yi amfani da wannan damar ma inda da kira ga mutanenmu cewar da Allah na Nabi su ci gajiyar wannan makaranta, domin koyaushe nakan yi kira da babban murya cewar mutanenmu, musamman wanda suke yan asalin jihar Kano da kuma yan wannan yanayi a yanki amin, su dinga tura mutanen su zuwa wannan makaranta domin su ci gajiyar su, musamman a wannan lokaci da kwasa wannan ɗinmu, takardunmu na samun gurbi zuwa ita makarantar kimiyya da fasaha ta jihar Kano muna sayarwa, wanda ya zuwa yanzu record ɗinmu ya nuna cewar muna da kusan mutum 3,645 da suka sai nuna sha'awar su ta shiga ɓangaren karamar diploma. Haka kuma muna da mutum kusan 1,000 wanda su kuma suke son su yi babbar diploma ta ƙasa, wato HND. So idan ka duba wannan adadi gaba ɗaya, za ga cewa zuwa yanzu muna da kusan mutane kusan 5,000 da suka nuna sha'awar su ta shiga ko samun gurbi domin karatu a ita wannan makaranta tamu. Wannan ya shafi regular programs mu. Idan ka duba kuma ta fuskar kuma part time da muke, tunda akwai continuing education center dinmu, tana ba da dama ga musamman wanda suke ma'aikata ko wanda suke ba za su iya zuwa regular classes dinmu ba saboda su suna yanayin aikin da suke dama, yawanci karatu ne da ake yin sa a weekend. So su kuma ya zuwa yanzu muna da kusan mutum 1,132 da su ma suka nuna sha'awar su cewar suna son su zo su yi karatu a ita kwalejin kimiyya da fasaha wannan sashi. Karamar diploma muna da mutum 633, sannan babbar diploma kuma muna da mutum 247.
A wannan gaba akwai abu guda ɗaya da yake damun ɗalibai ko masu neman guraben karatu.
Na'am.
Cewar makaranta za ta ce ga iya adadin waɗanda za ta iya ɗauka a ɓangare kaza. Amma kuma idan aka buɗe portal wajen nema, ba a ƙayyade cewar ga iya adadin waɗanda za su shigo, sai ya zama mutane da yawa. Misali ana neman mutum 200, sai a ce wajen mutum 2,000 sun zo sun samu sun nuna sha'awarsu ta nema, kuma duk sai sun biya kuɗin fom da za su cike.
Gaskiya ne. Haka ne.
Irin wannan matsala ba a tunkare ta ba ne da
To gaskiya a da ne.
To.
A zuwa yanzu idan ka shiga portal ɗinmu, misali ka ce kana son za gurbi a Mascom, ka ce kana neman gurbi a public admin, ka ce kana neman gurbi a SLT, ka ce kana neman gurbi a pharmaceutical technology, ka ce kana neman gurbi a business, duk zaka gan su a blocked. Mun rufe su. Mu ba wai burin mu kurin mu sami a karɓi kuɗi daga wajen masu buƙatar shiga ba.
Da an gama ɗiban adadin waɗanda ake buƙata.
Yawwa, muna bibiya duk inda muka ga cewa tunda ba da gurbin nan ba mu muke ba da shi ba. Akwai hukuma ta JAMB, ita take regulating cewar kowane program ga iya carrying capacity da za a ɗauka. To muna monitoring, da zarar adadin ya mun ga cewar mun sami sama da adadin da muke buƙata, sai mu ce da shi da coordinator na MIS a yi blocking din wannan program din. Domin ni ban yarda da cewar saboda ina neman kuɗin shiga in dinga sayarwa da mutane fuma-fumai ba, kuma na san cewar ga iya adadin ɗaliban da nake buƙata, sai nake ganin hakan ba daidai ba ne.
Misali idan ana neman 1,000, adadin da ake budewa don su shigo su nema su yana kaiwa nawa?
Idan misali kana neman mukaddara ka yo ƙasa ƙasa a ce kamar 100, to yayin da kasance mun samu kamar akalla 150, sai mu ce a rufe, domin akwai screening. Idan misali Eh, idan wannan 100 ɗin nan duk wanda ya yi online ɗinmu, to the next abin da zai zo ya physical screening a central administration.
Ba ma dai a ninka adadin abin da
Zai zo da takaddunsa, mu a tantance, a tabbatar da cewar abubuwan da ya uploading online are they correct. Idan aka gama haka, sai kuma su student affairs sai su uploading, da su da academic office sai su uploading. Already mun riga mun ba da password da username da all the head of department cewa da zarar an yi wannan
Ba mu da cikakken lokaci yanzu.
Na'am.
Ban sani ba Nura, akwai tambayoyi masu muhimmanci ko ɗaya ce da dakta zai ansa kafin mu sallama?
Eh, kawai wani ne ya ce suna neman da Allah wai department na OTM babu computers, ya kamata a kai musu ɗauki saboda ya fahimci department na practical ne. Babu suna ga wanda ya turo saƙon.
Wannan already yana daga cikin priority dina da na sa a gaba. Mun zauna ma da shi kansa HOD din, Malam Rogo. Na ba apart from wannan ma akwai classes din su wanda shi ma mun duba cewar Ita yanayin kwamfuta an ka zube ta, tana buƙatar ka sanyaya wurin nan. To two issues involved there.
Na'urar sanyaya ɗaki da za a kawo?
No, ko da ma ba mu sa na'ura ba, za mu samu masu da ordinary fans, which I believe zai sauƙaƙa yanayin
To Allah ya ƙara taimako.
Amin, amin.
Masu sauraro, ai mana afuwa, lokacin namu ya riga ya ƙare. Kun ji yadda shirin ya kasance. Mun yi duba ne ga manufar shirin bita ta musamman wadda aka yi domin tsaftace kalaman 'yan siyasa ga kafafen yada labarai daga sashen nazarin aikin jarida na Kwalejin Fasaha ta Kano, wato Kano State Polytechnic, wanda muka tattauna da bakonmu, shugaban ita kwalejin ta kimiyya da fasaha ta Kano, Dr. Kabir Bello Dungurawa, wadda a karo guda a yau ya cika shekaru 2 cif da fara jagorancin wannan makaranta. Allah ya ci gaba da yin riko da hannayenka. Adamu Ismail Garki shine jagoran shirin. A madadin yan uwa abokan aiki Salisu Baffayo da Nura Bello da kuma injiniyoyinmu da suka kula da na'ura, Ibrahim Ishaq dan uwa Rano nake mana sallama da fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.